Gaskiya Sadiya Haruna bata san darajar kanta ba. Ke mace ba shekara 1 ba, ba shekara 2 ba, ba shekara 3, shekara kusan 30 da wani abu zuwa shekara 40. A ce wai tana irin wannan halin, gaskiya bai kamata ba. A zaman cewa ko da lokacin da bidiyon nan ta yi shi ba matan aure take ba, bai kamata a ce ta rungumi wani ko da ɗan uwanta ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ko da za ta rungume shi a cikin gida, kar ta rungume shi har ta saka shi a online a Facebook ma mutane a ce wai su dinga ganin ta wai ta rungumi wani kuma tana matan wani kuma tana yi ne wa mijinta, because mijinta ya fito yana faɗa akan cewa tun da ya aure ta bai ji daɗin aure ba, bai san ma yana da mata ba, kuma shi baya son ya shiga harkar zinace zinace, amma kuma gashi ita ta fice ta bar masa gida. Akwai ai mutane suna cewa ita lesbian ne kuma tana zuwa da lesbians 'yan mata, kuma shi mijin abin da ya sa ya video ɗin because yana kishi da abubuwan da take. Ko da shike a cikin videos nasa ya ce Allah ya shiryar da ita, shi ne kaɗai abin da ya faɗa, bai faɗi wani magana fiye da cewa Allah ya shiryar da ita, bai mata wani sharri ba, bai ce mata komai, ya ce kuma duk abin da ya faɗa ba sharri ba ne. Mu dai abin da yake damu, Sadiya Haruna ta yi posting duk maganganun da mijinta yake G-Fresh, ba ta ce komai ba. Sai dai ta yi posting wani video, a video ɗin sai ta nuna mana cewa wata taho daga Madina kuma an rungume ta. A wannan comment na mutane ne suke faɗan akan cewa bai kamata ba. Allah ma ba zai karɓi addu'o'inta ba idan za a ce tana taho tana runguman wani kuma tana izgilanci wa musulunci. Kwanaki da bidiyo ya fito ya nuna kamar ana sallah, balle a ce ta saka wakan addini na yabo tunda 'yar Tijjaniya ce, kuma sannan ta ci gaba da runguman wani, gaskiya bai kyauta, kuma tana ɗan wani habaici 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 wa mijinta, gaskiya bai kamata ba. Wannan abun kan gaskiya ba ta yi daidai ba. Sadiya Haruna gaskiya ba ta yi daidai ba. Wannan ya kamata a ce idan mutum yana girma yawa, kina da yara, kina da komi, a zo ana zagin yaranki, ana faɗan maganganu banzaye ga yaranki, ke kuma kina nan kina jin daɗi don kuɗi. Dama maganin shi different. Duk macen da ta saka abin duniya a gabanta, ta ce ita fa abin duniya ta sa a gabanta, to haka halinta. Ku dubi abubuwan da ta yi. Shin ya kamata a zaman 'ya musulma? Sadiya Haruna cikakkiyar 'yan rashin kunya ce wanda bata san darajar aure kuma bata san darajar kanta ba. Wanda shike me a ciki ma, tunda aurenta ma wannan shine aure na huɗu, ba na ɗaya ba, ba na biyu ba, ba na uku ba, na huɗu ba. Gaskiya bata kyauta wa kanta, bata kyauta wa family, bata kyauta. Ni ban san me yake damun 'yan matan Hausawa kwanan nan ba. Fi sabilillah ku fito fili ku yi abun rashin kunya. Kuna da iyaye, kuna da dangi, kuna da 'yan uwa, amma kuma ko a kwalan ku ba ma kwa jin cewa ba ku yi daidai ba, ku yi ba daidai ba. Gaskiya bai kyauta ba. Ya kamata a dinga kyauta a 'yan uwa, a dinga kyauta a dangi da iyaye, kuma da sanin darajarsu, kuma sannan kuma a ce matan aure ya kamata san darajar mijinta. Me za ku iya ku ce a kan runguman da Sadiya take wa wani wanda ba mijinta ba?